Da Salihu ga Luɗu, Shu'aibu ga baki ɗai, jama'ar su da duk sun ƙi su bi ka, suka yi ta rashin daidai. Suka dinga fasadi a ƙasa ciki har da kisan ɗaiɗai. Sun ruɗu da ƙarfi, ba su girmama naka ma'aika ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina ƙara muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta. A yau ma kaman kullum za mu ɗora daga inda muka tsaya. In ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun fara tarihin Annabi Huda alaihi salatu wa atamu taslim, inda muka ji tarihin shi da dangantakan shi da Annabi Adam alaihi salatu wa atamu taslim, da kuma mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi a cikinsu, da yanayin halittansu, da kuma yanayin jerin gwanan tarihin shi da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma. A yau in Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna tare da bakon nan namu, Malam Umar Abdullahi Sade, wanda ba bako ba ne a wannan shiri namu mai albarka. Ina amfani da wannan dama ina lale marhabin ga ainihin babban bakonmu, Malam Umar Abdullahi Sade. Malam Umar, assalamu alaikum, barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da Malam Shu'aib. Na'am.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, kamar yadda ya ishara a farkon wannan shiri, shirinmu da ya gabata mun fara kissar Annabi Hudu alaihi salatu wa atammu taslim, a inda Malam Umar ya koro mana bayanai game da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Hudu a cikin Alkur'ani har surori 11, inda ya fara da Suratul Araf, kuma tarihin ya ƙare a cikin Suratul Fajr. Malam Umar ya ɗauko mana ƙissar Annabi Hudu a cikin Suratul Araf, muka fara fidda fa'idoji da darussa waɗanda za mu koya a cikin wannan sura, sai lokaci ya mana halin nasa. To a yau za mu ɗora da inda muka tsaya. Kuma ina ƙara tunatar da mu, wannan shiri na mai albarka, babban abin da yake so ya isar da saƙo shine yadda ka ji shi kaman a sunan shirin, Daga Hasken Annabta. Burinmu a wannan shiri shine fitar da fa'idoji da ainihin shiriya irin na annabawa, kamar da Allah maɗaukin sarki bayan ya gama kisar Annabi Yusuf yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a tarihin annabawa akwai ainihin abin lura ga ma'abota hankula. A wani guri bayan ya ambaci annabawan sai ya ce ula'ika alladhina hadallah fa bi hudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya shiryar da su, to da shiryar su ku yi koyi. Don haka za mu shiga kai tsaye cikin kissar Annabi Hud alaihi salatu wa atamu taslim, kuma a cikin Suratul Hud ɗin, kissar Annabi Hudu a cikin Suratul Hudu, mu ji yadda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari, sa'an nan kuma mu fidda fa'idoji a cikin wannan sura mai albarka. Malam Umar, gare ka.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, kamar yadda bayani ya gabata daga gare ka Malam Shu'aib akan jerin gwanon ayoyi da suke bayani akan yanayin yadda kisar Annabi Nuhu, Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya gudanar da da'awarsa da mutanensa, da kuma yanayin yadda su mutanen suka karɓi da'awar. Wasunsu sun yi imani, wasunsu sun bijire, amma waɗanda suka bijire sun fi yawa. To lalle yanayin yadda Ƙur'ani ya jero su sun bambanta. Wani lokaci a samu wani wuri ya yi kaza, wani wuri Ubangiji Ta'ala ya yi bayanin yanayin yadda mutanen suke ba tare da Sakamakonsu ba. Wani wuri a yi bayanin yadda suka yi da sakamakonsu da kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa shi Annabi Hud alaihi salatu wassalam da sauransu.
Na'am.
A nan cikin Suratu Hud, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani, ya buɗe kissar da aya bayan faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce wa ila adin akhahum huda.
Na'am.
Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Ya ce su kuma Adawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya tura musu ɗan uwansu kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Araf.
Na'am.
Ya tura musu ɗan uwansu wanda ya fito daga cikinsu, Annabi Hud alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Shi wannan ɗan uwan nasu da ya zo, abin da ya ce musu shine ku bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta face Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
In antum illa muftarun, lalle ku masu ƙage ne.
Na'am.
Ma'ana ku kuna so ne ku yi abin da ba gaskiya yake ba, kuma kuna so ku yi abin da zai kauce wa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo ni da gaya muku.
Na'am.
Abin da na ce, abin da na gaya muku kuma shine gaskiya.
Na'am.
Don haka abin da kuke kai ƙarya ne.
Na'am.
In antum illa muftarun. A can kuma ya ce musu afala tattaqun?
Na'am.
Ba za ku ji tsoron Allah ba?
Na'am.
Ya qaumi la as'alukum alaihi ajran in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun.
Na'am. Na'am.
Ya ce musu ya ku mutane, ni fa bana roƙonku wani lada.
Na'am.
Bana roƙonku wani lada ko albashi ko wani tukuici da nake jira daga gare ku.
wani albashi wanda za ku biya ni. Na'am.
Bana jiran wani abu irin wannan daga gare ku.
Na'am.
In ajriya illa ala alladhi fatarani, a wanda zai bani lada akan abin da nake na da'awa shine wanda ya halicce ni.
Na'am.
Wanda ya halicce ni nan kuma shine ya halicce ni tare da ku. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Kaga a nan abin da yake saƙon da yake so ya isar musu abubuwa ne kamar haka. Na farko tukunna shine baya son Su biya shi.
su biya shi. Na'am.
Da'awar da zai yi ba wai yana yin da'awar nan ba ne dan neman shahara, ba wai yana yin da'awar nan ba ne dan su bashi albashi Ko a tara masa kuɗi.
ko a tara mai kuɗi.
Yana yin wannan kira zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin Sarki ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi aljanna.
Na'am.
Sannan kuma su kuma su rabauta da irin abin da ya zo da shi.
Na'am.
Shine manufarsa, manufofinsa kenan guda biyu manya-manya. Na farko, Ubangiji ta'ala ya bashi ladan abin da yake kai. Sannan abu na biyu kuma su kuma su shirya su bar abin da suke kai na bata.
Na'am.
Sai ce in ajriya illa ala alladhi fatarani, ladana yana gurin wanda ya halicce ni. Wannan sako na biyu ya isar musu. Abin da suke bautawa ba su ne suka cancanci a bauta musu ba, saboda ba su suka yi halitta ba.
Ƙwarin gaske.
Wannan shine sako da ya isar musu. Sai yake ce musu afala taqilun? Ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum. Kamar idan ka jero abun zaka ga sun aikata mummunan aiki.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ga abin da ya gaya musu na sako da ya iso musu zuwa gare shi, ya zuwa gare su.
Na'am.
Sannan kuma ga maganin kaucewa dukkan wata azabar Ubangiji, shine istighfari.
Na'am.
Abin da suke kai na laifi za su iya Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu.
Na'am.
Ubangiji ta'ala zai iya yafe musu idan suka tuba, suka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, suka bar shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki, suka bar dukkan wani jabbaranci da taurin kai da suke yi da zalunci, suka zama mutane bayan Allah Maɗaukakin Sarki masu istighfari.
Na'am.
Sai ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
Na'am.
Ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangiji ta'ala wanda shine ya halicce ku. Istaghfiru rabbakum, wanda ya halicce ku, Ubangijinku. Sai nan ma ya ƙara magana akan halitta.
Na'am.
Tauhidin rububiyya dai tana tafiya kowane lokaci daman da tauhidul uluhiyya wajen da'awar annabawa.
Na'am.
Musamman saboda al'umman da suka gabata suna inkarin tauhidin rububiyyan. Shi kuma tauhidin uluhiyya shine mafi muhimmancin abin da annabawan suka zo musu da shi.
Wato suna inkarin tauhidin uluhiyya.
Eh, suna inkarin tauhidin uluhiyya.
Na'am.
Amma tauhidin uluhiyya kam dama sun ittifaki wajen inkari, wajen Musa shi.
Na'am.
Cewa su kadaita Allah Maɗaukakin Sarki wajen bauta.
Na'am.
Amma wasu daga cikinsu kuma suna ma Musa cewa Ubangiji ta'ala shine ya halicce su.
Hatta halittar masu musu. To idan ba su gamsu Allah ne ya halicce su, to ya halicce su?
Wasu suna wannan. Wannan wasu suna wannan. To waɗanda suke irin wannan, sai Ubangiji Ta'ala yana haɗa musu lokacin da za a kafa dalili, sai ce to wanda ya halicci kazan nan ai shine ya cancanci a bauta masa.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda ya fi hujja ta fi kafuwa ga mai hankali idan ya tabbatar cewa ba shi ya halicci kansa ba, akwai wanda ya halicce shi. To wanda ya halicce shi nan kuwa yana da wani haƙƙi a kansa.
Haka.
Sai ya ce musu ku bauta wa Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi. Ku tuba zuwa gare shi, ku bar ayyukan da kuke yi, ma'ana ku bar ayyukan da kuke yi, ku tabbatar da cewa ayyukan da kuke aikatawa za ku bar su har abada, kuma tuba ne irin wanda taubatan nasuha. Idan kuka yi haka, to Ubangiji Ta'ala zai ba ku wani abu mai albarka. Abin da zai muku kuwa shine yursilis sama'a alaikum midraran, zai saukar da ruwa a kan ku saukarwa, zai muku, za a malalo muku da ruwa daga sama. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Sannan Ubangiji Ta'ala zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Daman menene abin alfaharin su? Shine ƙarfi. Abin da suke alfahari da shi shine ƙarfi. Sun ce su manya ne, suna da jiki, suna da kaza, suna da ƙarfi, suna yin zalunci, suna amfani da wannan. Amma yana so su tuba. Idan ƙarfi shine abin alfaharin su, to Allah zai ma ƙara musu ƙarfin.
Wannan daga cikin fa'idan istighfari kenan.
Yawwa, daga cikin fa'idan istighfari. Yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Wannan kuma uslubi ne mai kyau. Shi mai da'awa ya kamata idan ya zo da'awarsa ya fahimci cewa ga wani abin da mutanen da ake musu da'awan suke so, to ya kamata ya zo musu ta wannan abin da suke so.
Bullo musu ta wannan fuskar.
Ya bullo musu ta wannan ɓangaren abin da suke so din. Idan abu ne wanda za a iya a tafi da shi, ma'ana abu ne wanda yake ba na haramun ba, to ya yi ƙoƙari ya shigo da da'awarsa ta wannan ɓangaren kai tsaye. Idan kuma abu ne na haramun, to ya yi ƙoƙari ya gwada musu girman wannan abin, amma kuma da ta hanyar da za su yadda su karɓi da'awarsa. A nan alfahari da ƙarfi da suke ba abu ne mai kyau ba, amma kuma ya yi ƙoƙari ya juya akalar maganar, yana so ya maida abun ya zama mai kyau. A lokacin da abun zai zama mai kyau shine idan suka yi amfani da ƙarfinsu wajen da'a wa Allah.
Allahu akbar.
Wannan shi yana daga cikin hikimomi na annabawan Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda me? Saboda sun san yanayin al'ummansu, sun san yanayin kuma yanda cututtukansu suke, sannan kuma sun san yanayin magunguna ko magani da ya cancanci waɗannan al'ummai. Ya ce wala ta tawallaw mujrimin, kar ku juya baya kuna masu saba wa Allah, kuna masu ijrami, kuna masu taurin kai. Sai suka ce masa qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin, kai Hudu baka zo mana fa da wani dalili ba.
Subhanallah.
Wai duk abin da ya faɗan nan ba dalili ba ne.
Da misalan da ya ba su, hannunka mai sanda.
Misalan da ya ba su da romo da ya faɗa na istighfari, yursilis sama'a alaikum midraran. Amma duk da haka suka ce wai ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi mu'minin. Wai ba za mu bar allolin ba da muke bauta musu an qaulika, saboda abin da ka faɗa na cewa mu bauta wa Allah, mu yi kaza, mu yi kaza, ba za mu bar allolinmu da muke bautawa ba, in ji su. Suka ce wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu kuma ba za mu yi imani da abin da ka zo da shi ba. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, kai abin ma da muke tsammani shine, ko abin da muke faɗa shine ma kawai muna ganin wasu daga cikin abubuwan bautanmu ne suka same ka, fushinsu ya same ka.
To shine ya kama kamar ya kama wauta kenan.
Shine ma'ana ma'anan wannan illa taraka ba'du alihatina bisu, ma'ana fushin waɗansu abubuwan bautanmu ya same ka.
Ya fita shi.
Don haka sai kana wani abu kaman ba na mai hankali ba.
Subhanallah.
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗi abin da suka faɗa a cikin Suratul A'raf. Sai ya ce musu qala inni ushhidu Allah washhadu, lalle ina shaida wa Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki shi ma shaida ne akan abin da na faɗa na saƙo ko na isar zuwa gare ku na saƙo. Ubangiji Ta'ala tabbas shi ma shaida ne akan wannan. Ku ma ku shaida, washhadu, ku ma ku shaida anni bari'un mimma tushrikun, lalle ni na barranta daga abin da kuke shirka wa Allah maɗaukakin sarki min dunihi, wanda koma bayan shi Ubangiji Ta'ala. Ya ce fakiduni jami'an, idan kun tashi Na san cewa abin da za ku yi shine, ba umarni yake musu ba cewa ku kashe ni ko abin nan, a ya san labarin abubuwa ko kuma wasu shirye-shirye da suke yi don makirce da makirce-makirce da suke yi don a yi masa wani abu mummuna a matsayinsa na mai gaskiya.
Na'am.
Sai ya ce musu fakiduni jami'an, za ku mini gaba ɗayan ku, na san kuna haɗa baki ne saboda ku cutar da ni, ku cutar da da'awata, ku cutar da hanyar da na zo da ita. To tunda haka ne kuwa, thumma la tunzirun.
Allahu akbar.
Duk abin da kuke yin nan da duk shirin da kuke yi.
Na'am.
A wancan a cikin Suratul Araf cewa yake mai ya ce ku jira.
Wantadhiru inni ma'akum minal muntazirin.
Yawwa, ku jira abin da Allah Maɗaukakin sarki zai muku na azaba.
Na'am.
A nan kuma bai ce yana tare da su wajen jiran wannan sakamakon ba, sai ce inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum.
Na'am. Allahu akbar.
Ni na yi tawakkali ga Allah.
Na'am.
Mai kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, abin tawakkalinsa shine Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki shine mai taimakonsa. Allah Maɗaukakin sarki shine mai bashi abinci. Allah Maɗaukakin sarki shine zai ciyar da shi, don haka ya ƙoƙari ya tashi ya nemi arziki daga wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Sannan kuma Ubangiji ta'ala shi zai kare shi daga makircin masu makirci.
Na'am.
Shi yasa ya ce musu inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum.
Na'am.
Ya ce ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha.
Allahu akbar.
Babu wani abin da yake yawo a bayan ƙasa, shine dabba, sawa'un ɗan adam ne ko kuma dabbobi waɗanda ba 'yan adam ba.
Na'am.
Ubangiji ta'ala shine yake riƙe da dukkanin abubuwan da ke faruwa da su.
Allahu akbar.
Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shine zai kare ni daga sharrin ku, ko kuma ya kare ni daga sharrin dukkan wani abin da kuke shiryawa wanda ma ban san shi ba. Ko kuma ya zama abin da ake nufi shine Allah Maɗaukakin sarki da na dogara a gare shi, to shine idan ya zo muku azaba zai tsamar da ni da waɗanda muka yi imani, don ku kuma ya tabbatar da ku a cikin azaba.
Na'am. Na'am. Allah ka tsare.
Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim. Ai Ubangiji ta'ala yana kan hanya madaidaiciya, ma'ana baya zaluntan wanda ya yi imani a lokacin da zai sakamako wa waɗanda ba su yi imani ba.
Na'am. Na'am.
Fa in tawallau, idan kun juya baya, suka juya baya, to ya ce faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaikum.
Allahu akbar.
Wannan shi ma an maimaita abin da aka faɗa a cikin Suratul Araf.
Na'am.
In kun juya baya to haƙiƙa ni fa na isar da saƙo.
Na'am.
Abin da aka aiko ni zuwa gare ku da shi, ni na isar da shi. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum. Ubangiji ta'ala zai tafiyar da ku ya samar da wasu mutane bayan ku waɗanda ba ku ba.
Waɗanda ba ku ba. Na'am.
Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum. Ubangiji ta'ala zai samar da waɗansu mutane waɗanda ba ku ba bayan ku kuma ya riga ya gusar da ku.
Na'am.
Wala tadurrunahu shay'an.
Subhanallah.
Kuma idan Ubangiji ta'ala ya yi hakan ba ku cutar da shi da komai ba.
Allah.
Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki mai kiyayewa ne, mai rubuta komai ne.
Na'am.
Ba zai zalunci wani ba akan wani abin da ya aikata.
Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala bayan ya gama hakaito mana abin da ya faru tsakanin Annabi Hud da mutanensa, sai ya ce walamma ja'a amruna najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin ghalidh. Bayan dukkan wani abin da ya faru na muhawara ko tattaunawa tsakanin Annabi Hud na tsawon shekaru da shi da mutanensa, suka yi masa, suka bijire masa, suka gujewa hanyar da ya zo da ita madaidaiciya, sai Ubangiji ta'ala ya ce mun nisantar da Hudu, mun kuma tseratar da shi daga hanyar azabar da aka zo aka yi wa mutanensa bi rahmatin minna.
Na'am. Na'am.
A can Allah maɗaukin sarki ya ambaci cewa lokacin, bai ambaci cewa lokacin da al'amarinmu ya zo ba. A nan kuma ya ƙara da cewa mai bayan duk abin da ya faru sai al'amarinmu ya zo na halaka waɗanda suka kafirci.
Na'am. Na'am.
A nan ya an ƙara da walamma ja'a amruna.
Bayan na'am.
A can kuma an ce kawai fa anjaynahu, kawai sai muka tsiratar da shi.
Na'am.
Ma'ana lokacin da al'amarinmu ya zo sai muka tsiratar da shi. Kaman ka ɗauki walamma ja'a amruna ka kai can, shi ma zai zauna.
Wato in ka haɗa waccan da wannan shi zai baka.
In ka haɗa wancan da wannan zai baka labarin a bayyane.
Na'am.
Wa najjaynahum min azabin ghalidh, mun tsiratar da su daga azaba wanda yake mai kauri.
Subhanallah.
Wato yanayin yadda azabar Adawa take, Ubangiji ta'ala ya sifanta ta da nau'uka Lafuza daban-daban waɗanda suke nuna girman azabar, wanda suke nuna yanayin yadda wato azabar ita ɗaya ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya bata wasu sifofi daban-daban.
Na'am. Subhanallah. Na'am. Subhanallah.
Saboda me? Saboda yanayin yadda laifinsu yake da kuma yanayin yadda Ubangiji ta'ala ya musu falala, amma duk da haka suka kafurce masa.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce tilka adun jahadu bi ayati rabbihim. Su waɗannan su ne adawa, sun yi musu, sun bijirewa ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusula, sun saba wa manzanni.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Gashi dai manzon shi kaɗai ne, amma sai aka ce sun saba wa manzanni saboda ƙaryata manzo ɗaya daidai yake da ƙaryata manzanni gaba ɗaya.
Saboda ƙaryata manzo.
Shi yasa musulmi aka musu umarni da su yi imani da dukkanin annabawa.
Subhanallah.
Dukkanin annabawan Allah maɗaukin sarki musulmi sun yi imani da su. A cikinsu hadda Annabi Musa wanda shine annabin Yahudawa, hadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda aka turo shi zuwa ga Nasara.
Na'am. Nasara.
Dukkansu waɗannan musulmi sun yi imani da su dan an yi umarni wa musulmi su yi imani da su.
Na'am.
Su kuma ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba saboda rashin sanin menene ake nufi da nubuwa.
Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala ya tabbatar da nubuwar Annabi Hud alaihi salatu wassalam da sauran annabawa a wannan kissar anan, kamar yadda ya tabbatar da ita a cikin Suratul A'raf.
Na'am. Na'am.
Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, sai suka bi umarni ko al'amarin dukkan wani mai girman kai wanda yake kaucewa umarnin Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Bayan sun yi haka, wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana.
Subhanallah.
Tun anan duniya Ubangiji ta'ala ya la'ance su.
Allah ka tsare mu.
Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe.
Amin.
Ma'ana zai iya yiwuwa azaba ta zama tun anan duniya kafin lahira, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wa yawmal qiyama, hakanan a can lahira din ma, ala inna adan kafaru rabbahum. Kai ku saurara, lalle fa adawa sun kafircewa ubangijinsu, sun kafirce wanda ya halicce su. Ala bu'dan li'adin, lalle fa an yi wato nisa daga rahamar Ubangiji ta'ala. Ubangiji ta'ala yana nisanta su daga rahamarsa.
Allah ka tsare mu.
Su ne suwaye? Su ne qaumi Hudin, mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam.
Mutanen Annabi.
Wannan shine kissar da yanayin yadda ta zo ita kuma a cikin suratu Hudin alaihi salatu wassalam.
Araf, Suratul Hud kenan. Mala Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Hakikatan a cikin waɗannan ayoyi da ka ambata na Suratul Hud, kuma cikin wannan kissa ta Annabi Hud, akwai abubuwa da yawa wanda za mu haskaku kuma mu ainihin karu da shi.
Na'am. Na'am.
A farkon waɗannan ayoyi, bayan ka ambaci faɗin Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ya tura Annabi Hud cikin mutanen shi. A ciki akwai wata gaba da Allah maɗaukakin sarki yake cewa la as'alukum alaihi ajra.
Na'am.
Wato bana roƙonku, bana tambayan ku ku biya ni ko kuma wani arziki ko wani lada akan wannan da'awar. Kaga yayi kama da abin da muka gabatar a darussanmu na baya na Annabi Idris alaihi salatu wa atammu taslim, cewa Annabi Idris yana da sana'a, yana ɗinki, yana zane ko rubutu da makamantan wannan.
Na'am. Yana sana'a.
Kaga anan ma za mu iya fahimtar cewa ashe Annabi Hudu abincin da yake ci da iyalin shi, rayuwar shi ta tsayu ne da sana'a, domin bai dogaru ko kuma bai dogara da ya wa'azi a biya shi ba.
Na'am. Ƙwarai. Da abin da suke a bashi ba.
Kuma yana ganin haka ya kamata malamai su kasance kamar yadda kai ishara a kai.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Allah ya datar da mu.
Amin amin ya rab.
Na'am. Sa'annan malam ka yi magana akan istighfari.
Na'am.
Ashe shi istighfari ba ya takaita ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Domin hadisi ya tabbata manzo Allah yana cewa ya ku mutane ku tuba zuwa ga ubangijinku, lalle ni ina tuba zuwa ga Allah a kullun so fiye da 70, a wata ruwaya so 100.
Na'am. Na'am.
To sai kuma gashi anan yana cewa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai.
Thumma tubu ilai.
Na'am, to ban san akwai abin zaka kara min daga fallan istighfari ba kamar yadda ya zo a nan da makamantansu.
Istighfari yana da muhimmanci mai girma.
Na'am.
Kuma daga cikin koda a nan aka tsaya wajen muhimmancin istighfari, to an ci riba.
Na'am. Na'am.
Ma'ana kaga abin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa na istighfari da kuma abin da ya zo a wannan ayar cewa ga sakamakon istighfarin, yana nuna cewa al'ummai da suka gabata su ma sun haɗu a yanayi guda ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da za a ce za su taru su yi istighfari zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, da Ubangiji ta'ala ya canza musu yanayin da suke ciki.
Allahu akbar.
Istighfari wani sababi ne na canzawa Mutane yanayin da suke ciki na kunci zuwa ga yanayi na yalwa.
Allahu akbar.
Wannan shine abin da ya kamata ya fito fili.
Na'am.
Duk lokacin da al'umma suka shiga wani kunci, suka shiga wani tashin hankali, to aikinsu ne ko hannayensu, abin da hannayensu ke aikatawa ne ya zama sababin samuwar ko aukuwar wannan abu.
Shi zo Allah ka tsare mu.
Lokacin da kuma wannan abun zai kau shine lokacin da suka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Ai annabi Nuhu ma ya faɗa, ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran.
Na'am. Na'am.
Ko saboda haka kaga kusan irin wannan ne shi ma nan ya ce musu yursilis samaa alaikum midraran.
Na'am. Midrara, wato istighfari yana haifar da ruwan sama kenan.
Kwarai da gaske sosai.
Allahu akbar. Na'am.
So istighfari bayan haifar da ruwan sama da tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki yana kuma canza yanayin mutane da halin da ake ciki.
Ko da halin da ake ciki na tashe-tashen hankula da yaƙi da rashin zaman lafiya,
Duk yanayin da ake ciki, duk muninsa, tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shine magani.
Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi.
Na'am.
Hakikatan waɗannan ayoyi malam da ka karanta akwai fa'idoji da yawa, kuma na san masu kallon mu da sauraron mu suna biyar mu insha Allah, suna jin daɗin wannan shiri. Ina gani ya kamata mu ɗan numfasa kuma mu ba masu kallon mu daman za mu ɗan je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Ina fatan 'yan uwa kada a yi nisa da akwatin talabijin. Za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da zakulo fa'idoji da alkhairai da darussa muhimmai a cikin kissar Annabi Hudu alaihi salatu wa atammu taslim. Da fatan a yi kallo lafiya.